Bana muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya.
Wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makarantar Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna Ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya, suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin. A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 080 2827 6308. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci Mai albarka, insha Allah, masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna kuma yabo gare shi da ya yassare mana sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 na hijirar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda a lissafin miladiya shine 23 ga watan 3 a shekara ta 2023. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya yassare mana dawowa ci gaba da wannan darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar da aka saba a wannan ƙasa tamu, cewa a wannan irin lokaci, a wannan wata mai albarka, wanda Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya kira shi mai albarka, da yake cewa: "Ja'akum shahru Ramadan wa huwa shahrun mubarak." Azumin watan Ramadana ya zo muku, ko kuma watan Ramadana ya zo muku, kuma wata ne mai albarka. Nassi daga bakin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. To muna roƙon Allah ya sa mana wannan albarka, Allah ya sa mu amfana da ita. Daga cikin kuma albarkar shine samun dama da ake ana bin littafin Allah, zance mafi gaskiya, zance mafi tabbata, wanda yake ɗauke da labari da ya fi kowane labari gaskiya, da hukuncin da ya fi kowane hukunci adalci. Wannan dama da muke amfani da ita mu karanta wani abu na abin da Allah ya hore na ayoyin Allah a cikin Alƙur'ani, domin mu yi ƙoƙarin fahimta, wanda shine mudarasa a tsakaninmu, wanda Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce babu mutanen da za su haɗu a irin wannan haɗuwa, suna karanta littafin Allah kuma suna ƙoƙarin fahimtarsa a tsakaninsu, sai face mala'iku sun kewaye su, rahamar Allah ta lulluɓe su, da sauran dai abin da Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisi. To muna roƙon Allah ya sa mu ribatu da wannan falala ta samun zama cikin waɗanda suke karanta littafin Allah kuma su yi ƙoƙarin fahimtarsa. Kuma a can ƙarshen hadisin inda Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa, "Wa dhakarahumullahu fi man inda," muna roƙonsa ya sanya mu a cikin waɗanda za a ambaci sunayensu ɗaiɗai da ɗaiɗai ɗinmu a nan, cewa suna cikin masu zama domin fahimtar Alƙur'ani mai girma. Uwa musulmi, dole mu gode wa Allah akan ni'imar musulunci da ni'imar tsayuwa akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zaman mutum ahli sunna mai bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni'ima ce, musamman a zamanin fitina, zamanin nisantar mutane daga Islam, duk da akwai yawa dangane da masu binsa, amma a aikace Islam ya zama abin tausayi. Hakanan tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama abin tausayi. To a wannan zamani ka zama cikin waɗanda Allah ya zaɓa a kan tafarki, abin ka tsaya ka gode wa Allah ne, ka sa goshinka a ƙasa, ka gaya wa Allah, "Ya Allah, na yarda kai mun ni'ima kuma na gode, kuma Allah ka tabbatar da ni a kanta." Muna buƙatar wannan.
Yadda kwanakinmu suke saurin shuɗewa, kamar in ce mana a zaman nan da muka yi yanzu, kamar in ce Allah ya kawo mu darasinmu na 28, inda muka tsaya bara, darasinmu na 27 ko ran 27 ga watan Ramadan, sai in ji kamar in ce yau 28 ga watan Ramadan na bara, saboda kawai babu wani bambanci na yanayin da mutanen. Mu ɗin mu ne dai, waɗannan mu ne. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ara mana numfashi da muke wannan je ka dawo a bayan ƙasarsa. To muna roƙonsa ya ba mu taufiƙi yadda kwanakin nan suke saurin shuɗewa, Allah ya ba mu ikon amfana da wannan karatuttuka da muke yi. Allah sa ya zama sababi ne na gyaran zukatanmu da komawa zuwa ga Allah da kuma tsayuwa akan tafarki. Babu nasara a rayuwa irin in ka yi karatu, ka yi aiki da karatun kuma ya gyara ka. In kai karatu ka haddace, ba ka yi aiki da shi ba, to gara ba ka yi ba. Rashin aiki da karatu gara a ce baka da ilimin, kana cikin jahilai, duk da dai akwai bambanci tsakanin mai ilimi da marar ilimi. To amma wanda ilimin zai zama hujja a kansa, to abin tausayi ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga bai kamata mu tsawaita wajen wasu jawabai ba. Muna dai addu'a ga, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda ya dawo da mu wannan shekara, a wannan azumi na watan Ramadana na wannan shekara 1444, Allah ya sa ayyukan da za mu yi a ciki su zama karɓaɓɓu. Kuma wannan darussa da za mu riƙa yi har zuwa ranakun da muka saba tsayawa ko ranar da muka saba tsayawa, muna fata Allah ya ba mu taufiƙi mu faɗi daidai, abin da yake shine daidai da shari'ar Allah, da hukuncin Allah, da labarin Allah, da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon faɗarsa. Abin da yake kuma kuskure ne, Allah ya kaɗe mu daga ambatarsa. Mun tsaya a shekarar da ta gabata a aya ta 48, za mu tashi 49 ko a Suratun Nisa'i. Na'am, kame da na ambata, aya ta 49, faɗin Allah Maɗaukaki: "Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila." Kamar da muka ji malam ya karanta wannan aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ishara ne zuwa ga al-Yahudu wa Nasara da suke tsarkake kansu. Yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko duk wanda yake sauraron magana ko wanda yake yasluhu an yukhatab, ya cancanta a yi masa magana, kowanne musulmi da duk mai sauraro. Allah maɗauki ce: "Alam tara." Wannan istifhami na ta'ajjubi ne, na ta'ajibi. Allah maɗauki yana nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda ake magana da shi ne, shin ba kai mamakin, shine ma'ana, shin ba ka yi mamaki ba, ila alladhina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga waɗanda suke tsarkake kawunansu. Tsarkake kawuna, malamai suna ambatar wannan asali ana zancen Yahudu da Nasara da kuma dukkan wanda ya siffantu da irin wannan ɗabi'a. Tazkiyatun nafsi a ma'anarta mutum ya yaba wa kansa, mutum ya riƙa kallon kansa bi ainil kamali. An fahimta? Mutum yana ganin kansa, ya siffanta kansa, ya nasabta wa kansa siffofi na kamala.
Yana ganin shi ya kammala, ya cika, ya tumbatsa, ya zama abin da ya zama, kuma ya wajaba akan mutane su yaba masa, su girmama shi, su ɗauke shi sama da yadda yake ganin su ne masa. Mun gane wannan? Wannan shine ma'anar tazkiyatun nafsi wadda Allah Maɗaukaki yake zarga. Akwai inda Allah Maɗaukaki ya ambaci dama tazkiyar mutane yana cikin aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To tazkiya nan ma'ana umarnin mutane da aikata abin da yake zai sabbaba musu tsarki a zuciya. Wancan abin nema ne. Wanda Allah ke magana a kai a nan shine nasabtawa kai wani abu na yabo da kuma kallon kai da siffofin kamala, ta yadda mutum zai ga ai ya cancanci a girmama shi sama da yadda ake girmama shi. Wannan kuma yana daga cikin cututtuka na zuciya. Cuta ce ta zuciya, mutum ya riƙa ganin shi ya kammala, ya riƙa tsarkake kansa, ai shi ya fi ƙarfin kaza, ai shi ba a dangana shi ga kaza, musamman in ya dangana abun zuwa ga wani abu ba aiki ba. A shar'ance ana yaban mutum ne dama da ayyukan da shi ya aikata, da ayyukan da shi ya aikata. Shi yasa dama a cikin tafsirin da malamai suka tattauna a wannan faɗin Allah Maɗaukaki, "Qad aflaha man zakkaha", wasu malamai suke fassara ta da cewa abin da ake nufi "Qad aflaha man zakkallahu nafsahu", Allah ya sanya ko yana ba da labari cewa wanda Allah ya tsarkake masa zuciyarsa to qad aflaha. Sai wasu malamai suka ce a'a, wannan ba haka ake nufi ba, domin in ka faɗi wannan kamar ka ce duk wanda Allah ya tsarkake shi to shine mai rabauta. To shi kuma asali yabo ana yin sa ne da abin da mutum shi ya aikata shi, ba abin da aka aikata masa ba. Zaka shi yasa fayuzakkihim ko kuma wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata da Allah ya faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ga muminai, ya tsarkake su, shine ya koya musu ayyukan da in sun aikata su to za su samu tsarkin zuciya kuma su tsaya akan tafarki, wanda wannan abin nema ne a gunsu. Amma idan mutum ya nemi a yaba masa, musamman ba da abin da ya cancanta ba, ba da abin da shi ya aikata ba, duk da cewa neman a yaba masa koda da abin da shi ya aikata ɗin ne wani abu ne mazmumi, wanda shi muke magana a yanzu. To abin da nake so in ce, musamman in mutum ya dangana neman a yaba masa da nasaba, nasabarsa, shi ɗan wane ne, shi jikan wane ne, shi ɗan ƙabila kaza ne, ko shi ɗan gari kaza ne, shi ɗan kaza ne, shi ɗan kaza ne, yake son mutane su yaba masa saboda wannan, to wannan duk aikin jahiliya ne. Addini bai yarda da wannan ba. Mutum yana cancantar a yaba masa ne saboda al'iman wal amalu salih wa tarki ashar wal fasad, da imani da aiki na ƙwarai da nisanta sharri da barna. Ba yadda za a yi mutum ya kammala sai da barin sharri. Zaka duk komai aikinka salihi, in kuma akwai mummunan aiki, to zai iya yin tasirin da zai iya ɓata maka, ko da bai ɓata maka wancan aiki ba, ya rage maka ladan da za ka samu a wurin Allah dangane da wato ayyukan da kake aikatawa. Da haka dole ne, la takunu kamilan illa bil ibtiadi an shururi wa amali shururi. Ba ka zama kammalalle sai ka nisanci sharri da kuma aikata abin da yake sharri. To da wannan ne mutum zuciyarsa tazku wa tanmu. Domin asalin dama tazkiya da muke ji ana faɗa, tazkiya ko zaka'i, shine numuwi, haɓaka, Da girma da ɗaukaka da ƙaruwa shine abin da ake nufi da zaka'i. Fa idza kana al-insanu yuzakki nafsahu fa innahu yarfa'uha wa yamdahuha wa yansibu ilaiha shay'an min as-sifati allati huwa yara annahu yastahiquha. Mutum ya riƙa dangana wa kansa siffofin da yake ganin ya cancanta ta hanyar wato yana ɗaukaka kansa. To wannan shine abin da Allah ya hana mu, kuma shine siyaƙin wannan aya Allah yake magana a kansa. Shin ba ka ga waɗanda suke tsarkake kawunansu ba? Sai Allah ce balillahu yuzakki man yasha. Kai bari, wannan suna ce mata bal, lafazin bal na idrabi. Idrabi shine ciruwa, ya kasu kashi biyu, akwai na ibtali, akwai na intiqali. To wannan na ibtali ne. Intiqali, in an ce intiqali shine ciruwa. Kamar da Allah ke cewa bal iddaraka ilmuhum fil akhirati bal hum fi shakkin minha bal hum minha mene fi bal hum fiha amun. Yawwa, wannan ciruwa da Allah ya ce bal kaza bal kaza, wannan na intiqali ne. Amma wannan a faɗi abu a ce kai bari ba shi ba, wannan na ibtali ne. Alladhina yuzakkuna anfusahum, sai Allah ya ibtalin wannan, sai ce babu wanda ya cancanta ya tsarkake kansa, Allah shi ke tsarkake mutum, Allah shi ne mai tsarkake wanda ya ga dama. Shi yasa ya kawo balillahu yuzakki man yasha. Shi aka yi ibtalin tunanin cewa wani yana tsarkake kansa domin siffa ce mummuna. Kafin mu je ga karanta abin da malam ya ambata, ina so kuma wannan karan mu yawaita mai da hankali kan karanta abin da ya ambata din don mu ga mun ci gaba da karatun da nisa. A shi abin da ya shafi wannan matsala ta tazkiyatu an-nufus, tana daga cikin cututtukan zuciya kamar da malamai suka ambata, waɗanda ita ce mamba'i maɓuɓɓuga ta cututtuka manya guda uku. Tsarkake zuciya sababi ne babba na cututtuka manya guda uku: cutar girman kai, da cutar jiji da kai, da kuma cutar hassada. Da girman kai, da jiji da kai, da kuma me? Hassada. Maɓuɓɓugarsu ita ce wannan, mutum ya tsarkake kansa. Domin idan mutum ya tsarkake kansa shine zai ga ya kai matsayin da yake ganin ya wajaba mutane su ba shi girma sama da yadda yake ganin suna ba shi. Don haka in ya ga ba su ba shi girman nan ba, sai fara wulaƙanta su. To wannan wulaƙanta sun da zai shine me? Shine alkibir. Domin dama me ake nufi da girman kai? Ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sannan idan mutum ya ga su mutanen suna yaba wa wani wanda ba shi ba, to sai hankalinsa ya tashi, sai ya samu damuwa, sai fatan ina ma abin da suke gani a wane har suke yaba masa, ina ma ya gushe. Wannan kuma shine mene? Hassada. Haka da girman kai da jiji da kai da kuma hassada duk suna tattare da wannan, mutum ya riƙa kallon kansa da ya kai kamala, ya cika, ya fi ƙarfin a kalle shi da kaza, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa fahimta, ya fi kowa hadda, ya fi kowa imani, ya fi kowa tsarki, ya fi kowa tsafta, ya fi kowa kaza, ya fi kowa zama cancanta a bashi kaza. Duk wannan siffofi ne miyagu. Allah maɗaukaki yana cewa balillahu yuzakki man yasha. Allah shine ke tsarkake wanda ya so, ya ga dama. Wala yuzlamuna, kuma mutane ba za a zalunce su fatilan, ko da gwargwadon fatil ba ne. Fatil shine dan wannan zare da ke tsakanin wato gaban ƙwallon dabino. In ka ɗauki ƙwallon dabino, akwai wannan billan ko ramin da ke tsakiya.
To a tsakaninsa ai akwai ɗan zare fari, to wannan shine fatil. To sai Allah maɗauki ke kwatantawa da wannan, ya ce ko gwargwadon wannan ba za a zalunci mutane ba. Akwai kuma wata ma'anar ta fatil, shine dattin da ke fitowa daga hannun mutum in akwai gumi a hannunsa, in ya goga hannun, in kai haka yanzu ka goga hannayenka guda biyu, in dai da datti a jiki za ka ga ɗan datti ɗan ƙanƙani haka ya fito. To shi ma wannan sunansa mene? Fatil. Kowa ya goga hannunsa zai gani, musamman in ka yi aiki, ka abin nan, ka je gona ko ka yi wani abu ko ma meye dai, ko a ofis kake, in dai gumi yana nan a jikinka, kai goga tafin hannunka kai haka, wannan datti da ke fitowa ɗan ƙanƙani da shi, kun gan shi dai. To Allah yana gaya mana ko gwargwadon wannan ba zai zalunce mu ba. Malamai suna ambatar wannan a matsayin siffa ce ta yabo babba ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah baya zalunci. Shi yasa da ya tashi korewa kansa zaluncin ma, sai yake faɗar cewa ko abin da kai kake ganin wulaƙantacce ne, in an baka ma ba za ka amfanu da shi ba, to ko irin wannan Allah ba zai zalunce ka ba. Ko ku gano sirrin maganar ba? Ma'ana abin da yake wulaƙantacce ne, ba shi da ƙima, ba shi da daraja, ko gwargwadon wannan Allah ba zai zalunce ka ba. To ballantana abin da yake yafe shi, Allah baya zalunci. To mu karanta abin da malam ya ambata, ya ce haza ta'ajjubu, a wasu bugun cewa ta'ajibu ko yawwa. Wannan sifa ce ta nuna mamaki daga Allah subhanahu wa ta'ala li'ibadihi, ga bayinsa, wa tawbihun lilladhina yuzakkuna anfusahum, kuma sannan zargi ne da aibatawa ga waɗanda suke wato yaban kawunansu da tsarkake kawunansu, min Yahudi wan nasara, daga Yahudawa da Kiristoci. Malamai sun ta tattauna akan mecece tazkiyar da Yahudawa suka yi wa kansu, mecece tazkiyar da Kiristoci suka yi wa kansu. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ma wadatu da abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Wa qalat yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Kun ga wannan tazkiya ce ko? Yawwa. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Kuma da suke cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kun ga duk wannan tazkiya ce, suna tsarkake kawunan su ne cewa in ba su ba babu wanda ya cancanci ko shiriya ko wato wata daraja dai ta addini da matsayi a wurin Ubangiji, ko kuma tsira daga azaba. Da wannan maganganu duk sun tabbata. Allah maɗauki ya gaya mana ga su a cikin Alkur'ani, kuma yana nan a cikin littafan Yahudu da littafan Nasara, duk sun ambata, ba abu ne da sai ka je kwakwalo shi ba. Siffa ce sananniya daga Yahudu da Nasara, bal ɗaukar kansu ma da suke kiran kansu cewa su ‘ya'ya ne na Allah, ko da dai suna ɗaukar abin da metaphorical meaning, ma'ana ba ta zahirin abun ba, su dangane da su kansu, dangane da Annabi Isa ne suka bar shi ba metaphorical meaning ba, daga baya suka mai da shi aƙida cewa ɗa ne suke nufi na haihuwa. Har daga baya a cikin littattafansu suka cusa maganar the only begotten son, cewa Allah, Annabi Isa shine kaɗai haifaffen ɗa ga Allah, wanda kuma wannan duka daga Bible na baya-baya aka same shi. A tsofin Bibles duk babu wannan maganar begotten. Yadda idan an na yanzu an su da suke cewa kansu 'ya'yan Allah sun ce a'a, ba da wannan ma'anar suke nufi ba, sai a ce musu to ai dama duk abin da kuke gani a Bible, tsofin bugu, in an ce wani ɗan Allah ne, to ana nufin girmamawa ne gare shi, ba haƙiƙanin haihuwa ba ce. Da haka in ku naku metaphorical ne, to wancan ma na Annabi Isa asalinsa metaphorical ne. To amma daga baya coci ta mai da shi da gaske, ake ɗaukar Annabi Isa ɗan Allah. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa bawa ne na Allah. Allah ne ya halicce shi ta hanyar uwa da ta haife shi, Babu uba, saboda ƙarfin ikon Allah da ƙudurarsa da ikonsa, irin yadda ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba. In har ya iya wancan, to wannan kuma shine yafi wancan sauƙi. Da haka Annabi Isa ƙarshen magana a kansa shine ba Allah ba ne shi, ba ɗan Allah ba ne, sannan kuma ba menene, ba wani ba mala'ika ba ne. Yauwa, shi mutum ne, kuma mace da aka santa mace mutum ita ta haife shi, ita ce Maryam. An santa, an san iyayenta, kuma an san lokacin da wannan abu ya faru. Da haka kafin wannan lokaci babu wani wanda Allah Maɗaukaki ya ma irin wannan sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aka halicce shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba, kuma daga jikinsa aka halitta masa matarsa. Wannan duka khawariqul ada ne da Allah ke aikatawa domin tabbatar da ikonsa da mulkinsa da ƙasaitarsa da sarautarsa da kuma cewa shi mai iko ne akan komai. Amma Annabi Isa bai cancanci a bauta masa ba, domin shi ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Da haka aƙidar Nasara dangane da wannan sananniyar abu ne cewa ɓataccen abu ne, ba shi da asali, babu wani abu da yake supporting ɗinsa ko a cikin Bible cewa Allah ya haifi ɗa, ɗa da za a ce masa haihuwa. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Yana cikin abubuwan da suke kuru-kuru a cikin Alkur'ani da Allah ya kore su, wanda babu tantama a kansu, kasancewar akwai wani mahalicci tare da shi, kasancewar akwai wani mai taya shi, kasancewar yana da ɗa, kasancewar yana da mata. Duk wannan abubuwa ne da nassin Ƙur'ani baka buƙatar neman fassara ko a ce sai ka tafi wani wuri sannan ka samu. A'a, yana nan, Allah maɗauki ya kore wa kansa wannan abu. Da haka waɗannan irin maganganu da suke faɗi yana cikin abin da malamai suka ambata na dangana wannan tsarki zuwa gare su, su dangana kansu cewa su 'ya'yan Allah ne, suna tsarkake kansu. Hakanan suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan. Ko da ke na tsallake magana, ya ce wa man naha nahwahum min kulli man zakka nafsahu, na daga dukkan mutumin da ya tsarkake kansa bi amrin laysa fihi, da wani abu wanda babu shi tare da shi. Ce wa zalika anna al-yahuda wan nasara yaqulun, sai faɗi wannan abin da Yahudawa suke faɗi, su ne suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Shi yasa Allah ma yake ce musu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Yace to inda 'ya'yansa ne, dan me zai azabtar da ku da zunubansa? Amma ku basharu, mutane ne, mimman khalaqa, daga cikin abin da Allah ya halitta. Kawai ɗaya ne, ɓangare ne na abin da Allah ya halitta. Amma kana karanta maganganun Yahudu, su kullum su suna ɗaukar ma dama sauran mutane an halicce su ne domin su yi musu hidima, su kaɗai su ne mutane, ƙasarsu ita kaɗai ita ce ƙasa mai tsarki. An halatta musu su kashe wanda suka ga dama, an halatta musu su ƙwace gidan wanda suka ga dama, an halatta musu su ƙwace ƙasar wanda suka ga dama, su mallake, su kori kowa, kawai tasu ce. Duk saboda wannan ganin ne cewa su abna'ullahi wa ahibba'uhu. Wannan shine zaluncin da Yahudu suke kuma har yau ɗin nan, na korar mutane daga gidajensu da a ɗauke musu gidaje da riƙewa da korarsu. Yace wa hadha mujarradu da'wa, yau da faɗin su lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, shine malam ya ce wa hadha mujarradu da'wa, wannan da'awa ce, da'awa mara dalili, ba da'awa ta kira ba. Da'awa shine mutum ya yi ikirarin wani abu ya ce nasa ne alhali ba nasa ba ne, ya faɗi cewa wani haƙƙi nasa ne kuma ba haƙƙinsa ba ne. To ita ake nufi mai alif maqsura. Yace wa hadha mujarradu da'wa la burhana alaiha, babu hujja akai. Wa innamal burhanu ma akhbara bihi fil Qur'an, hujja tana cikin abin da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, fi qawlihi, a faɗin Allah maɗauki da ya ce bala man aslama wajhahu lillah. To ku ji tazkiya wanda Allah ne ke tsarkakewa. Bala man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbih, To ladansa yana nan a wurin Ubangijinsa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wato tsoro a kansu, kuma ba za su yi baƙin ciki akan abin da ya gabata ba. Kun ga wannan su ne waɗanda Allah ya tsarkake. Sai ce fa ha'ula'i humul ladina zakkahumullah, wannan su ne waɗanda Allah ya tsarkake su. Wali hadha qala huna, shi yasa a nan ma ya ce balillahu yuzakki man yasha, Allah shine yake tsarkake wanda ya ga dama, ai ta hanyar me? Bil imani wal amali salih. To ina mai neman tsarkake kansa? Ga hanyar tsarkake kai. Ba maganar girman kai ba ce, ko maganar jin sarauta da jin iko da mulki da wani position da mutum ya samu, ya ji zai iya taka kowa, ya fi ƙarfin kowa. Wannan babu ɗan adam da zai wannan. Lokaci zai zo da Allah zai nuna masa ba haka ba ne. In yanzu giyar mulki ta hana shi ganewa, to ran da ya sauka a idon mutane ko kuma ran da ya bar duniya, zai fahimci cewa ashe abin da ya faɗa ƙarya ne. Allah shi kaɗai shine mai tsarkake mutum. Idan haka kada mutum ko wani matsayi da ya samu a duniya ya sa shi ya riƙa wulaƙanta mutane. Ko mataki na ilimi, ko mataki na sarauta, ko mataki na shugabanci, siyasa da makamancin wannan abun, mutum ya riƙa ƙasƙanta mutane, ya riƙa ganin shi sama yake da kowa. To hakika wannan wani abu ne wanda Allah baya son sa, kuma Allah yana nuna mutum darasinsa tun a duniya. Allah tsare mu. Sai ce balillahu yuzakki man yasha'u, ay bil imani wal amali as-salihi, da ta hanyar imani da kuma aiki na ƙwarai. Bitakhalli anil akhlaqir radhila. Dama suna cewa tsarki yana samuwa ne ga mutum ta hanya biyu: bitakhliyati wat tahliyati. Waɗannan abubuwa biyu, kun gane su? At-takhliya wa da mene? Wat tahliya. At-takhliya shine mutum ya wofintar da kansa daga duk wata siffa mummuna, ya yi watsi, ya kaɗe, ya rabu da, an gane, shine takhliya, ya cire, ya kulla liyo da duk wata sifa ta ƙasƙanci, ya cire ta daga kansa. Ma'ana kenan ya nesanci duk abin da Allah baya so. Shi yasa nake faɗi ɗazu, duk ibadar mutum, duk karatun Alƙur'ani, duk haddarsa, idan bai nesanci zunubi ba, to ba zai samu tsarki ba. Sai ka nesanci zina, ka nesanci luwaɗi, ka nesanci caca, ka nesanci satar kayan mutane, ka nesanci giba, ka nesanci zalunci, zalunci a gidanka, zalunci a inda kake shugabanci, zalunci a kan al'umma, ka nesanci duk abin da Allah baya son sa. To wannan shine takhliya. Wal bara'a, ka barranta daga duk abin da Allah baya so. To wannan ka samu rukuni na farko na zaman ka mutumin kirki. Rukuni na biyu shine at-tahliya. At-tahliya shine ka siffantu, kai ado da, daga at-tahalli, ɗaukar siffa, ka siffantu da hali na ƙwarai. To wannan shine al-iman wal amalu salih, ko da sadaka, da jin kai, da taimakon marayu, da girmama iyaye, yi musu hidima, yi musu da'a, kyautata musu. Duk waɗannan sauran ayyukan alheri, al'amalu saliha, duk sun shigo ciki. Da haka kana zama mai tsarkin zuciya ne in ka samu waɗannan abubuwa biyu, at-takhliya da kuma mene? At-tahliya. To shi su ne ya kawo mana wannan da wannan ibara ta Malam As-Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Sai ce wat tahalli bis sifatil jamila. Yawa, mutum ya watsi da ɗabi'u waɗanda suke makaskanta, su ne anil akhlaqir radila, wat tahalli, ya siffantu bis sifatil jamila, da siffofi masu kyau. Wa amma haula'i, amma su waɗancan Yahudu da Nasara da makamantansu, wa in zakku anfusahum, ko da sun tsarkake kawunansu, bi za'mihim annahum ala shay, ta hanyar suna riya cewa su akan wani abu suke, ko ta ɓangaren addini, yawwa, suna dangana kansu su 'ya'yan Allah ne ko makamancin wannan, su sun kai matsayin da babu wanda ya kai, kamar da Yahudu suke gani da makamantansu. Wa anna thawaba lahum wahdahum, suna ganin lada nasu ne, su kaɗai za su samu lada, dan sun cewa aljanna tasu ce su kaɗai.
Na idan ma gashi nan, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Haka nan suna cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Duk sun faɗa. Allah ya gaya mana, fa innahum kadhabatun, su maƙaryata ne. Fi dalika kadhabatun, haka ake karanta. Fa innahum kadhabatun, jam'in kazzabun, kadhaba, ko in ce wani nau'in jam'in na alkazzab, mutum mai ƙarya, maƙaryaci, ko ka ce kazzabun, ko ka ce mene, kadhaba. Yawwa, to ya ce laysa lahum min khisaliz zakin nasibun, ba su da wani rabo na wato ɗabi'u da halaye da rabo na masu tsarkake kawunansu, bi sababi zulmihim, da saboda zaluncin da suke aikatawa, wa kufrihim, da kuma kafircinsu, la bi zulmin min Allah lahum, ba wai saboda Allah ya zalunce su ba, Allah baya zalunci. Wali hadha qala, shi yasa ya ce wala yuzlamuna fatila. Ya yan wa musulmi, zalunci ba karamar matsala ba ce. In kun lura da wannan aya, Allah maɗauki yana gaya mana cewa idan bai zalunci Yahudawa ba da Nasara da masu mummunan aiki irin nasu, to ya za a yi zalunci mumini? Kun gane? Wannan fa Yahudu ne, Nasara ne suke tsarkake kansu da nasabta wa kansu wani abu. Sai Allah ya ce a'a, wannan ba naku ba ne, Allah ne mai tsarkake wanda ya so. Amma in kuna da wani abu ma da kuka cancance shi, to Allah zai ba ku shi, kuma ba zai zalunce ku ba komai kankantarsa. Kun gane zancen? To ashe kenan in Allah bai zalunci miyagun mutane irin waɗannan ba, ta yaya za ka yi tsammanin kai zai zalunce ka? Allah baya zalunci. Kuma wannan yana koya maka har yanzu, kai ɗin kai ma kar ka zama azzalimi. Tun daga shi Allah yana gaya mana hatta mutanen da ba mutanen kirki ba, Allah baya zalunta su. Don haka in kana zaune da wanda ba mutumin kirki ba, ba a halatta maka ka zalunce shi ba. Ko ba ku hango darasin ba? Yawwa, duk yadda kake ganin wane ba akan hanya yake ba, wane batacce ne, wane ba musulmi ba ne, wane karkatacce ne, to ba a halatta maka kai ka zalunce shi ba. A cikin abin da yake haƙƙinsa, to ka ba shi haƙƙinsa. In ka zalunce shi, Allah ka saɓawa, ba shi mutumin ka saɓawa ba. An gane abin? Yau, don haka zalunci dai ba abin alheri ba ne. Kamar yadda Ibn Taymiyya ke faɗi ne, faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada abin da ke tsakaninku na gaba tsakaninku da wasu mutane ya ɗauke ku akan ku ƙi musu adalci. Allah ce ku yi adalci, shi ne ya fi kusa da tsoron Allah. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa a ƙarƙashin wannan aya, idan ya zama fushi na halal, ƙiyayya kai zan ce ba fushi ba, ƙiyayyar da ta halatta. Kun gane ƙiyayyar da ta halatta? Ita ce musulmi ya samu ƙiyayya a zuciyarsa dangane da wanda ba musulmi ba. Ka ƙi kafirci, ka ƙi kafiri, wannan me umarni ne, wajibi ne a zuciyarka ka ƙi kafirci, wajibi ne a zuciyarka ka ƙi wanda yake kafirci, kafiri. An gane wannan? Ashe kenan wannan gaba ce wace iri? Wadda ta halatta. Gaba ce da ta halatta ko ta wajaba. To a gabar da ta halatta Allah ya hana ka kai zalunci, kai rashin adalci. Kun gane? To ina ga gabar da bata halatta ba, shine gaba da ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka musulmi ka yi gaba da shi haramun ne. To yaushe kuma saboda gabar da take tsakaninku za ta hana kai masa adalci? Lalle baka kyauta ba, ka zama azzalimi. To Allah yana gaya mana a nan shi baya zalunci, kuma ko kafirai ne ko masu siffa irin ta kafirai wajen tsarkake kai, to ba zai zalunce su ba. Komai kankantar abin da wato ake iya samu na zalunci babu shi daga Allah Maɗaukaki. Allah baya zalunci. Sai ce wa hadha Litahqiqil umumi, wannan don Allah ya tabbatar da umumi ne, ai la yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su komai ba, wala bi miqdaril fatil, ko gwargwadon wannan fatil da muka fasara, kun je gane shi yanzu ko? Abu biyun nan, ko zaren nan na ƙwallon na jikin ƙwallon dabino, ko kuma dattin da ke hannun mutum in ya goga ya abin nan zai wato zai zubo daga hannunsa. Alladhi fi shaqqin nawati, wanda ke cikin wato abin nan na dabino, mun dai faɗa da Hausa wannan. Aw alladhi yuftal ko yuftalu min wasakhil yadi, daga dattin hannu shine yuftalu, yudlaku. Yawa, alfatlun nan shine addalku. Yawa, to idan ya ce wa ghairi hada makamancin waɗannan abubuwa, kowannan Allah baya zaluntar mutane, ballantana abin da ya fi ƙarfin haka. Sai Allah ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib. To sai mu bari na Allah madauki sannan ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ay bi tazkiyatihim anfusahum. Ku duba ku gani yadda suke ƙirƙirar ƙarya wa Allah, ma'ana suke ƙirƙirar ƙarya su dangana wa Allah. Domin idan mutum ya tsarkake kansa, Allah ya wa ƙarya. Ko ba ku gane ba? In mutum ya ce shi mai imani ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi ya fi kowa fahimta, shi ya fi kowa kaza, shi ya fi kowa waye, wanda wannan ɗin har ya ɗauke shi yana ganin sauran a wulaƙance. Kai, Allah ya kiyashe mu. Babu inda wannan siffa take da muni irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata daga wurin mutumin da yake talaka. Ko? Talaka, an ce talaka na nufin wanda ba mai iko ba, ba mai mulki ba, kuma ba mai kuɗi ba. Wanda ba mai mulki ba, ba mai iko ba, kuma ya riƙa jiji da kai yana ko ta kumbura. Me zai kumbura? Na ji shi fa mai halin yin hakan ma an haramta masa, ba ba shi dama aka yi ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ailun mustakbir, da matalauci wanda yake mai girman kai, yana cikin mutanen da Allah ba zai kalle su ba gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka mutum ya kiyaye wannan. Sannan mutum a ce ɗalibin ilimi ne shi, ɗalibin ilimi ya kiyayi irin wannan hali, halin wulaƙanta mutane da jin cewa babu wanda ya fahimci wannan matsalar sai shi, ya fi kowa fahimta, ya baiwa kansa ƙofar cin mutuncin wani ko saboda sun saba, ya zagi mutum, ya ci masa mutunci, ya ce masa jahili, ya ce zo in ma karatu, ba kai karatu ba. Wannan duk girman kai ne. Haka mai irin wannan sifar ya daina faɗin irin wannan zancen, saboda ya saba da wani, zai ce zo in sa ma karatu, saboda ƙasƙanta mutane da wulaƙanta su. Wannan duk yana cikin tazkiyar da Allah maɗauki ya haramta. Domin abin da wannan ke lazimta shine shi ya riga ya kammala ilman, ya kammala fadlan, ya kammala ta kowace fuska a ilmance, har yana faɗar cewa wannan za mu muku karatu. Irin kalmomin nan na alfahari, wallahi ba lafuzan ɗaliban ilimi ba ne fa. Wannan dai waɗanda suka yi mana yawa yanzu kwanan nan a cikin social media, kullum yara suna tasirantuwa da irinsu. Wannan abun haramun ne, a babin tazkiyatun nafsi yake. Tina bankama yana bugun ƙirji, shi ya fi ƙarfin a gaya masa kaza, duk garin nan ba wanda zai, duk ƙasan nan kaza da kaza. Wannan wallahi jahilci ne. Ya kamata ɗaliban ilimi a nisanci wannan abubuwa. Da wannan kaɗai sai Allah ya ƙasƙanta mutum, ya dawo da shi ƙasa, ya wulaƙanta shi, domin Allah baya son girman kai. Kuma duk wannan maganganu lafuzza ne waɗanda suke na masu girman kai. Allah ya raba mu da irin wannan ɗabi'u. Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Ya ce ai bi tazkiyatihim anfusahum, da wannan tsarkake kansu da suke yi, li'anna hadha min a'zami al-iftira'i ala Allah. Ku duba ku gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana Alqawlu ala Allah bighairi ilm. To kuma ya hana aliftira ala Allah. Me bambancin wannan da wancan? Alqawlu ala Allah bighairi ilmi, me ma'anarsa? Mutum ya faɗi abin da ba shi da ilimi dangane da Allah. Zai yiwu mutum bisa jahilci ya ce hukuncin Allah akan kaza kaza ne, ko? Shi ma wannan ya shiga. Amma aliftira ala Allah ƙari ne akan wannan. Mutum ya ce Allah ya ce alhali bai ce ba. Ƙila wancan ya zama da kuskure, wannan kuwa ganganci ne. To tazkiyatun nufusi, mutum ya tsarkake kansa, a wannan babin yake ba a wancan babin ba. Domin mutum yana faɗa ne min babil ikhbari, ikhbarin yaqiniyan, daga zuciyarsa yana gaya wa mutane shi shine kaza, shi shine mai kaza, shi shine mai kaza. To wannan labarin da yake bayarwa kamar yana faɗar ne cewa Allah ne ya sanya shi kaza ɗin. Ya ce Allah ko ya sa shi kaza, to ƙarya yayi wa Allah, domin Allah bai sa shi kaza ba. Kun gane fuskar yi wa Allah ƙarya a cikin abu? Da haka mutum ya guji tsarkake kansa da kuma nasabta kansa zuwa ga waɗannan siffofi. Malaman ilimin wannan abin suna cewa akwai darajoji na wannan ɗabi'a mummuna ta tazkiyatun nufus. Za ka iya samunta kawwamammiya, ɓoyayyiya a cikin zuciya, ba ta bayyana ba, amma mutum yana ji a zuciyarsa cewa ya kai wani mataki da ya cancanci a girmama shi. To wannan matakin farko ne na wannan tazkiyatun nufusi. Mataki na biyu, an yufhama dhalika fi tasarrufatihi wa fi sifatihi wa fi khisalihi wa fi mu'amalatihi ma'an nas. Ana iya fahimtar haka da ɗabi'un mutum ko bai faɗa ba, ta irin ganin yadda yake mu'amala da mutane, a ga ɗan jiji da kan, a ga ɓacin ransa in ba a girmama shi ba. Ya zo wuri don ba a girmama shi ba, ransa ya ɓaci. Ya zo wuri don ba a faɗi sunansa ba, ransa ya ɓaci. Ya zo wuri don ba a ba shi kujerar da ta dace da shi ba, ransa ya ɓaci. Duk wannan alamu ne, ko da bai fito da bakinsa ya faɗa ba. Akwai kuma wanda bakin nasa zai kai ya faɗa. Wani ma in aka gayyace shi ya zo wuri ya ga an masa kaza, zai fito ya ce, "Ina masu wannan shirin? To ni an wulaƙanta ni, don haka ba zan zo ba, zan entertaining wannan kaskancin daga gunku ba. I'm going back home." Sai ya koma, ba zai halarci wannan taro ba. Wannan duk ne wannan tazkiyatun nufusi. Kun mutawadi'an. In ka zama mutawadi'i, za ka yi mamakin yadda Allah zai ɗaga ka. Ni dai ina mamaki da mutane muke kasa, ba zan ce suke kasa ganewa ba, har da ni a ciki, muke kasa gane wannan irin abu. Wallahi wani sirri ne da Allah ya ba mu, saboda shaidan ya hana mu mu gane shi. In ka sauka ga mutane, to Allah zai ɗaga ka a idansu. Kar ka nemi abun a gun mutane, ka nema a gun Allah. Za ka yi mamakin irin girmamawa da za ka samu a gun mutane. In ku ka nema a gun mutane, to wallahi wulaƙanta ka za su yi. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Mun ce dai haka ne, amma yana wahala a aikace ka ga mun gwada wannan abu. Allah ya kyauta. Wani yana ganin in ya girmama na ƙasa da shi, kamar shi ya wulaƙanta. Sai ka ji har ana gaya wa mutum, ana ba shi shawara, "Malam, da Allah ku daina kula irin waɗannan kaza da kaza, kun fi ƙarfinsu." What is there? Mutum ka zauna ka saurari wani na ƙasa, yaro ne, ka ji me yake cewa. Wani ne yake ganin yana da wani abu da zai faɗa, ɗaya ka saurare shi. Ba a rena kowa. Kar ka rena wani mutum ko saboda rigarsa, ko saboda kana ganin saurayi ne bai ma samu aiki ba. A'a, ka tsaya ka saurare shi. Ya bugo maka waya, ka ga cewa bai kai matsayin da zaka ɗau wayarsa ba. Wannan duk mummunan hali ne, shaiɗan ne a zuciyarka yake raɗa maka wannan abu. Kowa ka girmama shi.
In yau kai masa wannan, baka sani ba, wata ran ta juya shine zai maka wannan. Ko haka ne ko ba haka ba? So waɗannan ba yadda za a yi su zama siffofi da za su zama abin yabo a ɗabi'ar mutum. Allah ya malam yake cewa li'anna madmuna tazkiyatihim li anfusihim, domin abin da wannan tsarkake kansu din yayi ya kunsa shine al-ikhbaru bi anna Allah ja'ala ma hum alaihi haqqan wa ma alaihi al-mu'minuna al-muslimuna batila. Wannan ya san da suke tsarkake kansu ɗin nan, suke cewa su ne 'ya'yan Allah, su ne kaza, misali Yahudu kenan. Wannan labarin abin da ke cikinsa kawai shine kamar suna gaya wa mutane ne cewa abin da su suke kai shi kadai shine gaskiya, abin da mumine suke kai kuma ƙarya ne. Wa hadha a'zamul kadhib, wannan shine mafi girman ƙaryar. Ko ba ku gane abin ba? Ko mun wuce minti ɗaya? Tayyib. Wa qalbul haqa'iqi, kuma sannan akwai juya haƙiƙa, juya facts, abin da yake haƙiƙa ne a juya shi, gaskiya ta bayyana a matsayin ƙarya, ƙarya ta bayyana a matsayin gaskiya. Wannan kuma abu ne da Allah yake so? Yana cikin mafi munin abin da Allah ke so, abin da Allah ke ƙi. Yace wa hadha min a'zamil kadhibi wa qalbi al-haqa'iqi bi ja'li al-haqqi batilan wal batili haqqan, ta hanyar sanya gaskiya a matsayin ƙarya, ƙarya a matsayin gaskiya. Wali hadha qala, shi yasa Allah ya ce wa kafa bihi ithman mubina. Wannan abun ka ce kai mutumin kirki ne alhali ba haka ba ne, wanda wannan ɗin zai nuna ƙarya ta bayyana a matsayin gaskiya, gaskiya ta bayyana a matsayin ƙarya. Wannan abun ya isa ithman mubina, ya isa zunubi wanda yake bayyananne. Ma'ana in akwai zunubi to wannan ya isa zunubi. Ko ba ku gane abin ba? Ma'ana in babu wani zunubi ma sai wannan, to wannan ya isa zunubi. To ballantana kuwa babban zunubi ne, bayyanannen zunubi, ai zahiran bayyinan mujiban lil uqubati al balighati wal azabi al alimi. Yawwa, wannan wani abu ne, zunubi ne, laifi ne bayyananne, kuma wanda yake sabbaba uquba, uquba mai kaiwa matuƙa da kuma azaba wadda take mai raɗaɗi ga duk mutumin da ya siffantu da wannan ɗabi'a. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsabtace zukatanmu, Allah ka gyara mana zukatanmu. Duk abin da zai kai mu zuwa ga irin waɗannan al'amura, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare mu daga aukawa cikinsa, ka tsare shi daga kusantowa zuwa gare mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana cikin sauƙi.
Za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.